إنا لله وإنا إليه راجعون.
إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع وإنا على فراق فقيدتنا لمحزونون. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازها بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا، وأنزل على قبرها الضياء والنور والفسحة والسرور، واجعلها يوم القيامة من
Wannan uwa tamu, Allah shi gafarta mata, Allah ji kanta da rahama, Allah shi yafe kurakuranta. Ai ta'aziyya ta mu ce baki ɗaya, ta mu ce baki ɗaya, ta shahe mu duka baki ɗaya, duk zuri'a ce ta mu. Allah ji kanta da rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta, abinda ta bari kuma na zuri'a Allah albarkace su, Allah ya ƙara albarka a zuri'arta, Allah ya mata kurakuranta, Allah ya kai haske kabarinta, Allah ni'imta kabarinta, Allah ji kan duka sauran ƴan uwan musulmi suka mutuwa, Allah ji kan iyayenmu baki ɗaya, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wanda duk suka halarta, Allah su ba da ladan jana'iza da suka yi, Allah mai da kowa gida lafiya. Alhamdulillah.
Daga ƙarshe, wani fata za a yi ma wannan Atta'awun TV wanda an ƙirƙire ta ne don taimakon al'umma?
To, muna mata fatan alheri. Yadda aka fara cikin sa'a, Allah ba da nasara. Allah ya ƙara ɗaukar kata, tafi NTA girma. Tafi NTA girma. Mun san wanda suke tare da ita, na daɗe tare da su. An tagwaye su Hassan da Hussein. Muna tare da su ƙwarai da gaske. Na san ƙoƙarin su, na san za su kai ga haka.
Insha Allah.
To Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara haskaka ta sunanta.
Amin. Atta'awun TV.
Atta'awun TV.
Don taimakon juna.
To Allah ya ƙara taimaka mata ita ma.
Amin baba. Amin. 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 To Allah tsari Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun fuskanci jarabawa wadda muka saba da ita ta rayuwa, wadda kowa ya san cewa mutuwa kyakkyawan wa'azi ne. Lallai mun fuskanci wa'azi na rasuwar mahaifiyarmu, wadda muka gode ma Allah. Rasuwar mahaifiyarmu wadda Allah ya anshi rayuwarta bayan doguwar jinya, wadda da wannan ne muke mata kyakkyawan zato, muka samu natsuwa, muke mata kyakkyawan zato saboda dalilan mu iri daban-daban da muke alfahari da su. Muna alfahari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa Allah bai barin mugun mutum ya doguwar jinya. Allah ya ba Hajiya ta yi doguwar jinya. Allah ya anshi ran Hajiya a wani yanayi na alfarma na ansa addu'a, wanda kuma kowa ya san cewa addu'a mai azumi ansassa ce, ba a maidawa. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mu da cewa gwargwadon yawan al'ummar da suka sallace ka, ƙarhin zaton kyakkyawan zato maka wannan. Da wannan ne yau Allah ya anshi rayuwar Hajiya, ta bar duniya bayan doguwar jinya, ko mun gode ma Allah, muna fata Allah ya yarda da al'amarinta, Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, Allah ya albarkaci zuri'ar da ta bari baya, Allah ya albarkaci zuri'ar da ta bari baya. Na'am.
Sai kuma fatan alkhairi ga Atta'awun TV.
Atta'awun TV wadda na sani cewa TV ce wadda daga sunanta kaɗai kana iya gane alkhairin tare da ita. Domin Atta'awun TV ce wadda gina daga ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan.
To ba shakka in mata kyakkyawan fata, in mata kyakkyawan alkhairi, kuma in yi farin ciki zama associated da Atta'awun TV, domin baya da za a ka zama da Atta'awun TV sai ka zama mutum mai kyakkyawan zato ga rayuwa kuma kake kyakkyawan fata ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin yadda da hukuncin Allah muke alhinin rasuwar wannan baiwa Allah, kaka tamu Hajiya Safara'u, wadda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarta bayan tsawon lokaci tana fama da jinya, tana ta ibada, wadda muke fata Allah ya sa jinyar da ta yi ya zame mata kafara da kankarewar dukkan wasu zunubai nata. Muna mika ta'aziyar mu ga dukkan 'yan uwanmu da dangi da sauran abokanan arziki, da kuma godiya akan zuwa wannan sallar janaza da aka yi. Da fatan Allah ta'ala ya ji kanta ya gafarta mata. Sauran iyayenmu da kakanninmu da suka rasu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama. In ajalinmu ya zo, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Da ƙarshe, wani fata kake yi ma Atta'awun TV don taimakon juna?
To, Atta'awun TV mu muna jin cewa gidan TV mu ne, saboda gidan TV ne wanda muke fatar insha Allahu sai ya yi ƙolu ya kai duk inda ba a tsammani, tunda gidan TV ne wanda aka buɗe a bisa kyawawan manufofi na yada addinin Musulunci da kuma sada zumunci da yada karatuttuka na malumma da kuma sauran ci gaban da ya shafi wannan ƙasa ta Najeriya da wannan jiha tamu ta Katsina. Muna yin kyakkyawan fatan alkhairi ga wannan sabon gidan TV Atta'awun. Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ɗaukaka darajar shi, waɗanda suke kula da shi Allah ya taimaka masu, ya riko da hannayensu, ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Masha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Farko dai sunana Muhammad na gaske, kuma mataimaki na musamman da mai girma gwamna akan harkokin ɗalibai. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga mai girma gwamna da iyalansa da ɗaukakin al'ummar jihar Katsina bisa ga wannan rashi da aka yi ta uwa tamu, uwar jihar Katsina. Muna ma kuma wannan gidan talabishin fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ya kuma jiƙanta alfarman wannan kwanaki na 10 ƙarshe masu albarka.
Daga ƙarshe, wani fata kake ma wannan gidan TV na Atta'awun don taimakon juna, kasanto shi gidan TV da aka ƙirƙira don taimaka ma al'umma?
So muna mashi fatan alkhairi kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya haɓaka shi, Allah ya ƙara ba shi nasarori da zai ci gaba taimaka, wanda mun san abubuwan da suke abubuwa ne suka shafi harkokin addini. Allah ya ƙara ba su ikon da za su taimaka ma addinin Musulunci da jihar Katsina baki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar musulmi sun yi rishi, ba kuma ƙaramin rishi ba, rishi babba. Saboda ita wannan mahaifiya tamu ta mai girma gwamnan jihar Katsina, mahaifiya ce uwar kowa, wadda al'ummar jihar Katsina sun santa da taimako na marayu da al'umma gabaki ɗaya.
Yau ire-iren waɗannan bayin Allah da ake rasawa ba ƙaramin rishi ba ne aka yi, sai dai mu ta addu'a kamar yadda muka sani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wani mai rai zai mutu. To saboda haka duk wanda ya mutu, abin da ke kan mu mu mashi addu'a da faɗin ayyukan shi na alkhairi da ya saba yi. Kurakuransa kuma sai mu addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta masa. Yanzu ita muna mata addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kanta, ya mata rahama, ya gafarta mata. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba al'ummar jihar Katsina haƙurin rishinta. Allah ya ba mai girma gwamna haƙurin rishinta. Wannan shine abin da zan iya yi na ta'aziyya a cikin da Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To mai girma Muhammad Gambo, wane fata za ka yi ma wannan tasha ta Atta'awun, kasantuwar ta tasha ce ta taimakon al'umma?
To alhamdulillahi, ita Ta'awun ba ma tashar ba kaɗai. Dama Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ita wannan tasha, tasha ce da take yaɗa alkhairi, babu abin da take yaɗawa daga karatuttukan Alƙur'ani sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ayyuka na alkhairi. So ina mata fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ta ɗore ta fi kowace tasha cikin tashoshin da muke da su, saboda abubuwan da take yaɗawa na alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma da kuke yin wannan aiki, Allah ya muku gudunmuwa, ya muku jagora a cikin wannan aiki, ya sanya albarka a ciki. Duka da ayyukan da Ta'awun take gudanarwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da alkhairi duka, kuma Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa na riƙewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nafi'u Muhammadu Musa, ni ne coordinator shirin KT Cares. A madadina da abokan aikina da iyalina da 'yan uwa da abokan arziki, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga mai girma gwamna Malam Dikko Umaru Radda, da shi da iyalan shi da 'yan uwan shi da dangin shi da al'ummar jihar Katsina a bisa rasuwar Hajiya Safara'u mahaifiyar shi. Allah ya ji kanta da rahama, Allah sa ta huta, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya ƙara ma zuri'a albarka. Hajiya Safara'u ta yi rayuwa ta wadda za a yi koyi da ita, mace ce mai haƙuri, mai son dangi, mai kyautata ma al'umma. Ubangiji Allah ya sa ayyukan da ta yi na alheri ya sa ya zama sanadiyyar shigarta gidan aljanna. Na gode ƙwarai. Kuma haka ina ma gidan talabijin na At-Ta'awun fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa yanda suka fara haka, Allah ya ƙara ɗaukaka su, su wuce yanda suka fara. Na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
A madadin membobin wannan kwamiti na da'awa, akwai kwamitin da'awa na Nisa'us Sunna wanda yake ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Akwai kuma ƙungiyar M1, akwai kuma ƙungiyar da'awa ita ma mun zo don mu taya, akwai kuma da'awa Family Support, mun zo don mu taya a Hajiya Hauwa Umar Radda alhinin rashin mahaifiyarta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata.
Amin.
Allah ya yafe mata.
Amin.
Allah ya kau da kai ga kurakuranta.
Amin.
Allah ya tabbatar da digadiginta a wurin ansa tambayoyi.
Amin.
Allah ya wasa a kabarinta.
Amin.
Allah kuma ya mata sakamako da gidan aljanna.
Amin.
Kuma muna fatan alkhairi ga wannan gidan talabijin na Atta'awun. Wannan gidan talabijin dama namu ne. Kusan duk wani wanda ke cikin shi mu ma ‘ya'ya ne na cikin wannan gidan, don haka za mu yi fatan Allah ya ɗaukaka wannan gidan talabijin.
Amin.
Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya taimaka, Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin. Amin.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin dukkan al'ummar musulmai na jihar Katsina da ma duk al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, muna miƙa saƙon ta'aziyya ga 'yan uwa da kuma 'ya'ya da jikoki da duk al'umma gabaki ɗaya na rasuwar wannan baiwa Allah, Hajiya Safara'u Umar Radda. Ubangiji Allah ya haskaka kabarinta. Allah, muna tawassuli da wannan ayyuka da aka yi na wannan Ramadan. Ubangiji Allah, abin da ta bari Allah ya albarkace shi, kuma Allah ya kyautata makwancinta. Kuma muna ba duk 'yan uwa da kowa haƙuri, wa'anda suka samu damar zuwa da wa'anda ba su samu zuwa ba, wa'anda suka zo kuma Ubangiji Allah bai da kowa gidan shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To wannan kuma gidan TV namu sabo na Ta'awun na taimakon juna, muna addu'a Allah subhanahu ta'ala yadda ya masaura albarka, shi ba Allah subhanahu ta'ala ya mai albarka, Allah ya ƙarfafa mu shi, kuma Allah ya sa ya kai inda ba mu zato. Sannan wayar da kai da suke, Ubangiji Allah ya sa masa a mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Babu shakka wannan ba ƙaramin rashi ba ne wanda al'ummar jihar Katsina baki ɗaya suka yi na mahaifiya ga mai girma gwamna kuma uwarmu, uwar jihar Katsina. Fatan da nake yi, jinyar da ta yi na tsawon lokaci, Allah ta'ala ya sa ya zama dalili na yafewar zunubanta, kuma ya zama dalili na samun rahamarta a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ji kanta, ya mata rahama, ya sanya kabarinta ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna, kada ya sanya kabarinta ya zama rami daga cikin ramukan wuta. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba 'ya'ya da jikoki da sauran 'yan uwa haƙuri na rashin ta da ainihin suka yi da muka yi baki ɗaya. Kuma ina mika ta'aziyya a madadin hukumar Hizba da kuma al'ummar jihar Katsina ga mai girma gwamna da ita Hajiya Hauwa Raɗɗa da dukkanin sauran 'yan uwa da dangi, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi rahama a gare ta baki ɗaya, ya kyautata makwancinta. To alhamdulillah, ya Ta'awun TV babu shakka muna cike da farin ciki da samuwarta, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɓaka al'amarin Ta'awun TV, ya ɗaga darajarta, ya kai ta duk inda yake kai ainihin wasu tashoshi da suke yaɗa addini a cikin duniya baki ɗaya. So kuma muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya kawo tallafi ga ita wannan Ta'awun TV ta yadda za ta bunƙasa a duniya baki ɗaya, ya zama ana ganin ta kuma ana jinta kuma tana yaɗa ayyukan alkhairi. Waɗanda kuma suka assasa ta, Allah ta'ala ya agaza musu. Ma'aikatan da suke gudanar da aikace-aikace a cikinta su ma muna roƙon Allah ta'ala ya kama ma kowa ya kuma sa ma kowa albarka a cikin dukkanin rayuwa. Muna fatan alkhairi a gare ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Salim Ahmad, PRO na Gobara Foundation. Ina amfani da wannan damar a madadin shugabanni da coordinatoci da 'ya'yan ƙungiyar gidauniyar Gobara Foundation na jiha baki ɗaya, mu miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga mai girma gwamna bisa wannan babban rashi da muka yi na mahaifiyar mai girma gwamna. Muna roƙon Allah ya ji ƙanta da rahama, Allah ya gafarta mata, Allah ya albarkaci abin da ta bari, Allah ya ba mai girma gwamna haƙuri.
Da ƙarshe wani Fata kake ma Ta'awun TV don taimakon su juna?
To, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka wannan, ya ƙara ba su sa'a, ya sanya albarka a cikin wannan hidima da suka kawo. A alal hakika ba ƙaramin ci gaba ba ne ba samun Ta'awun TV a jihar Katsina. Allah ya sanya albarka, ya ƙara musu hikima da basira wurin gudanar da ayyukan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Yau mun tashi da babban rashi na mahaifiyarmu, mahaifiyar shugabanmu, shugaban gwamnan jihar Katsina, gwamna Dikko Umar Radda. Allah ya mata wa'adi. Mun zo nan domin mu yi mata sutura, mu kuma taya dangi da 'yan uwa da 'ya'ya da jikoki mu yi masu ta'aziyya. Muna fata Ubangiji Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa iyaka wahala kenan. Su kuma Allah ya ba su ƙarfi da iko na jure wannan rashi da aka yi, saboda rashin mahaifiya ba ƙaramin rashi ba ne. Duk inda aka ce mahaifiyar mutum ta rasu, to wannan shine babban rashi. Saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta mata, Allah Ubangiji ya sa iyaka wahala kenan, shi kuma Allah ya ba shi ikon jure wannan wahala da wannan rashi da ya yi. Na gode ƙwarai.
Da ƙarshe ranka daɗe, wannan kasanto gidan TV ne da aka gina don taimakon juna a Ta'awun TV.
Kuma aikin ku ne wani fata kake ma shi wannan?
Mune ma wannan gidan talabijin fata na alheri, kuma muna son ya samu ci gaba, ya samu ɗaukaka kamar yadda sauran gidajen rediyo da talabijin irin na su Sunna da suka irin su Africa 3 su ma suka samu ɗaukaka. Shi ma wannan gidan talabijin, in Allah ya so, yana nan bisa hanya, zai samu girmama, zai samu ɗaukaka. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah Ubangiji ya bada sa'a.
To na gode, Allah saka.
To, muna godiya ƙwarai da gaske ga mutanen da suka zo domin su taya mu jaje na wannan rashin uwa tamu. Da fatan Allah ya mata rahama, Allah ya bata aljannar su firdaus. Sauran mutanen da suka zo, manya-manyan baki, musamman gwamnan jihar Kano da gwamnan jihar Jigawa, da sarakunan mu na Katsina da Daura, da sauran manyan mutanen da suka zo daga ko'ina domin su yi jana'iza kuma su yi ta'aziyya. Muna fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya ba mu ladan wannan ziyara da sada zumunci da aka yi. Muna godiya ƙwarai. Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Ranka da ƙarshe, kasantuwa aikin ku ne taimaka ma al'umma, wannan TV ma shi ma an yi shi don taimakon juna na Atta'awun. Wani fatan alkhairi kake da shi gare shi?
To, wannan gidan talabijin muna murna ƙwarai da gaske da ayyukan da suke na taimaka ma juna, kuma muna fatan kowa Allah ya ba mu ikon tarayya akan duka abubuwan da aka yi na taimaka ma juna. Allah ya saka alkhairi.
Gode, Allah ya saka.
To, amin, amin. Allah ya saka.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.